Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutum da ƙaddararsa, kashi na shidda. Ta shiga kutuntuma ma ashar, ita kuma Inna Keso da ke tsaye. Ta kama tafa hannaye da faɗan, ta tabbata kenan dai cin amanar zaki. Ko kallonta ban yi ba, na tashi na shiga ɗaki. Washe gari da wuri na shirya na fita makaranta. Ina shiga lungu ya take min baya. Barka da fitowa Bilkisu sarauniyar mata. Na dubi gefen da yake na sakar mashi wani fari da ya matuƙar kiɗa masa. Ina kwana? Na ce ina wani salo da idona. Ajiyar zuciya mai ƙarfi na ji ya ja. Yaushe za a yi min izini in fara zuwa zance mai gadon zinari? Na kada idona, duk sanda ka shirya ƙofa a buɗe take. Godiya ya shiga min kamar na yi mashi wata gagarumar kyauta. Ya tura hannu aljihu ya ciro kuɗi ya miƙo min. Na sa hannu biyu na karɓa, saɓanin da duk magiyar da zai min ban karɓa. Inda ya saba bari na yau ma nan ya bar ni ya juya. Dare na yi kuwa sai gashi a zauren gidanmu. Muna tsaye babana ya zo ya shige mu. Awa ɗaya muka yi, na ce masa zan shiga gida. Da na shiga na samu babana da Inna Keso suna zaune tsakar gida suna shan iska saboda yanayin zafi da ake ciki. Zan wuce ɗaki ya sa baki ya kira ni. Na dawo na tsugunna gefen sai ya ce, kamar Alhaji Buhari na gan ku tare yanzu a waje ko? Sai da na kalli inda Inna Keso ke zaune na ce i shi ne. Ya ɗan yi shiru can ya ce, ya za a yi haka kuma mai gadon zinari? Matarsa tun da aka yi aurenta a nan take ana kuma tare. Na ce ya daɗe yana bibiya ta baba, ban kuma taɓa kula sa ba saboda ita. Kawai tun da aka kai mata labari shi kenan kullum sai ta shigo ta zage ni. Cike da mamaki ya ce gidan nan take shigowa? Na ce i baba. Sai da ya hana ta sai ta koma leƙowa ta wannan doguwar katangar tasu tana zagina kuma kullum ba fashi. Shi ne na ce daga ba mutunci bata san shi ba, ba zan aure shi. Ya jinjina kai, Allah ya mana zaɓi na alkhairi. A zuciyata na ce amin, na tashi na shiga ɗaki. Na bar Inna Keso tana ta surutan wannan ai cin amana ne ba. Mama Kubura. Mama Kubura ba irin haukan da bata yi ba don in janye ko mijinta ya janye, amma kamar zuga mu take yi. Sadaki kaɗai na karɓa, wani gida da ya gina bene hawa ɗaya, a bayan gidan aka shirya min kayana, waɗanda ya canza min ranar da aka ɗaura aure, ranar na tare, ‘yan kai ni kau, sai faɗin masha Allah suke yi da ganin tanƙasheshen gidan da kuma dukiyar da aka zuba min. Ana ta man addu'a Allah ya sa mutuwa ce za ta raba. Kowane aure nawa da nashi ƙalubalen shi. Wannan tun daga daren farko tashi matsalar ta bayyana. Alhaji Buhari ya yi iya ƙoƙarinsa ya kusance ni amma abu ya gagara, sai ya koma ba namiji ba. Ina fa cikin daula komai shigo min yake yi da shi. Illa dai wannan matsalar da ta hana ni sakankancewa in miƙe ƙafa. Lokaci-lokaci ina tura wa mamana kuɗi saboda yana bani su sosai. Wannan auren wata 3 kacal wata safiya ya bani zungureriyar takarda ya ce ya sauwaƙe min saboda ya sha magani iya sha babu abin da ya canza kuma wurin uwar gidansa garas yake. Na baro gidan hankali tashe sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nake. Allahumma ajirni fi musibati wa kalifni khairan minha. Nake ta maimaitawa na sha habaici wurin Inna Keso da na isa gida. Babana da ya dawo daga kasuwa ya ji abin da ya faru da ni, shiru ya bai ce komai ba. Har washe gari na ga bai fito sallar asuba ba. Na ajiye tsintsiyar da na soma share tsakar gidana. Na isa ƙofar ɗakin su ina sallama. Inna Keso ta amsa ta leƙo na gaishe ta. Sai na ce lafiya baba bai fita sallar asuba ba? Ta ce da zazzaɓi ya kwana. Wani tsoro da faɗuwar gaba suka yi min daren mikiya. Dan ciwon da zai hana babana fita sallah ba ƙarami ba ne ba. Na ce zan shiga in duba shi. Ta kauce na shiga yana kwance idonsa a buɗe. Na tsuguna na gaishe sa da tambayar jikinsa ya ce ya ji sauƙi ya haɗiye magani. Na ɗan jima a tsugunne kafin na fita na koma kan aikina. Ƙarfe 11 ya fita ya tafi kasuwa amma zuwa azahar sai gashi ya dawo zazzaɓin ya rufe sa. Tun daga ranar kullum ya fita zai wahala a tashi kasuwar bai dawo ba. Ranar da ya cika sati guda har yamma ya kai bai dawo ba. Ina ta murna. Bai shigo ba sai da aka yi sallar magarib. Ya kira ni na zo na tsuguna ya ce ki yi haƙuri Bilkisu da ƙaddarar ta same ki. Kowane mutum da ƙaddararsa. Ina maki fatan samun rayuwar aure mai ɗorewa. Kullum addu'a ta kenan Allah ya kai ki inda zaki zauna har ƙarshen rayuwarki. To ba rabon in gani. Jikina yayi wani irin sanyi. Na ce ka yi haƙuri baba. Gobe mu je asibiti kaji ka yi haƙuri. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Na ce zazzaɓin ne baba? Ya girgiza kai. Na ce ina ke maka ciwo? Ya ce babu. Na rasa dalilin da ya sa babana ke bani haƙuri. Ina nan tsugunna har Inna Keso ta shigo mishi da tuwo, sai dai duk maganar da take mishi ko motsi bai ba. Na kamo hannunsa hannun ya koma ganin kiɗimewar da nai ya sa ta ɗauki lulluɓinta ta fita. Suka zo da amininsa ya taɓa shi yana Malam Habu shiru sai ya ɗago yana ba mu haƙuri. Na miƙe zan gudu ya ce Inna Keso ta riƙo ni. Tana riƙe na zube ban ƙara sanin abin da ke faruwa ba. Na dawo hayyacina ne na ga da gaske ko ina jama'a kewaye da ni. Take na tuna al'amarin da ya same ni. Hawaye suka ɓalle min ƙirji na min nauyi. Shikenan na rasa babana.
Yau bangona ya faɗi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati aklifni khairan minha. Allah ka zame min bango abin jingina. Allah ka shiga lamarina ka zame min gata. Jin waɗannan lafazan da nake, kowa da ke cikin ɗakin ya fashe da kuka. Ana faɗin, ki yi haƙuri Bilkisu, tabbas yau kin yi rashi. Na limshe ido na, hawaye na kwaran yamin, ƙirjina na zafi. Zuwa azahar Gwaggo Maryama ta zo ita da mai gidanta da yaranta, ta ci kuka. Fuskar ta yi ƙozai ƙozai. Ta rungume ni a jikinta tana kuka tana bani haƙuri. Zaman makoki aka yi har na kwana 7, kuma gidan dankam yake da ɗan adam. Da yadda bayan Allah ke ta aiko da abinci, mata kuma na ta dahuwa. Ranar uku sai ga ɗan uwan babana na Kaduna wanda ya sha bani labari da mahaifiyarsa da ta ɗan uwan nashi uwa ɗaya uba ɗaya suke. Shi ɗan uwan nasa su huɗu duka maza, shine babba, ya so ya kai ni wajen su da ina Kaduna in yi zumunci da iyalansu. Har babbaɗaɗɗen auren ya gantale, Allah bai nufe shi da kai ni ba. Ya gaisuwa, ya kawo kuɗaɗe masu kauri ya bayar, suka zauna da Gwaggo Maryama suna ta hira. Ta sanya aka kira ni ta gabatar mashi da ni a matsayin tilan ɗiyar baba da ya haifa da kuma ƙaddarar da ta same ni ta aure aure. Ya tausaya ƙwarai tare da yi min nasihar in yi haƙuri. Sai da suka yi la'asar suka juya, ya ce Gombe za su kwana, da safe su yi sammako zuwa Kaduna. Washe gari kuma kwana 4 mamana ta iso, kwanan ta 2 ta ce za ta koma. Duk da son da na yi ta yi 7, ta ce ta baro yaranta. Kayan ɗakina na yi mata kyautar su, na ce ta tafi da su ta sanya ma ɗakinta. Gwaggo Maryama da ita kaɗai ta rage tana ta kallo na. Na san tana son yin magana da ganin na kyautar da kayan ɗakina, amma ganin uwata na ba yasa bata iya yin magana ba. Ni kuwa ni kaɗai na san me ke zuciyata. Babana shine komai ɗina a rayuwa, shi na sani. Yau na waye gari na rasa sa. Zuciyata ta yi nauyi, rayuwar duniyar da komai da ke cikinta ya sire min. Na biya mata kuɗin motar za ta kai ta Adamawa, daga ita sai ƙaramin ɗanta da ‘yar da ta fara haihuwa. Bayan ni da ta fara zama ‘yar budurwa ta zo. Da ta tafi, daga ni sai Gwaggo Maryama a ɗakina, sai ɗaiɗaikun mutanen da ke shigowa gaisuwa. Gwaggo Maryama ta fita ta nemo aminan babana da maƙwabcinsa, ta nemi a raba gado kafin ta wuce da ni idan ya yi sati 2. Na ke so bata so ba. Bata so wannan al'amarin ba, ta dinga sakin magana. Idan ta buƙaci idon Gwaggo Maryama, babana na da rumfa a kasuwa. Kasantuwa ta ɗiya ɗaya tilo da ya haifa. Rabi na abin da ya bari nawa ne, gida na ci da wani yanki na rumfar. In na so da ta ci rumfar za ta yi min ciko. Sam bata so wannan kaso ba, gidan ta so kasantuwar sun sayar ma ƙannen iya da ɗakin su da suka ci gado ita da ƙanwarta. Sai wani nan nan take da ni don kar a tada ita. Komai ban ce mata ba, don ni tun da na rasa babana ban kuma ga abin da zai ɗaga min hankali ba. Gwaggo Maryama ce ta dage sai da ta bayar da kuɗin da za ta yi min ciko, da ta bayar kuma ta ba da su aka sanya min a akawun ɗina. Gidan ma ta ce ko ta tashi a zuba 'yan haya ko kuma ta karɓi hayar, na ce ta rabu da ita. Kwanan babana 12 da rasuwa, sai ga Alhaji Kabiru ɗan uwan babana ya kuma dawowa da sassafe, wanda ya samu tunanin garin ya kwana. Ba Gwaggo Maryama ba, ko ni na yi mamakin abin da ya dawo da shi. Aka yi mishi iso bayan an yi mishi shimfiɗa a cikin gida. Ya shigo aka zazzauna ana gaisawa. Ni dai ina gaishe shi ɗaki na koma, na hau gado. Da yake saitin windo na nan suke zaune, ina jin komai da suke tattaunawa. Sai kika ga na dawo ko Hajiya Maryama? Ta ce wallahi kuwa. Ya ce ko da na koma ma na kasa nutsuwa. Hankali na ƙi kwanciya da yarinyar nan da na bari. Abin da kawai ya rage da za mu yi wa Abubakar shine mu kula da rayuwar wannan ɗiya guda ɗaya da ya bari. Shine na yanke dawowa in tafi da ita can gabana, in haɗa ta da yarana da ba su wuce sa'anninta ba, su ko auren ma ba su kai ga yi ba. Gwaggo Maryama ta shiga godiya da bashi labarin dama jibi za ta tafi tare da ni, daga an yi haka sai kawai mu tafi tare daga can gidan nashi sai ta wuce gida. Ya ce yau za mu koma tare, don haka ki ki gaya mata ta kimtsa mu wuce. Gwaggo ta shigo, shi kuma ya fita waje. Wajen ƙafafuwa na ta zauna ta ƙara yi min bayanin da na riga na ji su. San ban ji daɗin inda ƙaddara za ta kuma wulla ni ba. Rashin babana ya sa yau kuma zan cilla wani gidan in tsunduma sabuwar rayuwa. Kuka na fara tana lallashi na, dole saboda ita na yi shiru. Sai hawayen da nake gogewa da suka gagara tsayuwa. Ina haɗa sutura na tana taya ni. In nake so jin zan tafi, sai da abin da ke zuciyarta ya suɓuce ya fito fili. Murna ta nuna don zan tafi, ga kuma gida ba wanda ya mata maganarsa. Ƙarfe 11 muka bar garin, Alhaji Kabiru na gaba kusa da direbansa, ni da Gwaggo muna baya. Kamar yadda nake ta share hawaye, ita ɗin ma hawayen take kuma a hankali tana bani baki in yi haƙuri kar ya gane kuka nake. Bayan doguwar tafiya da muka sha, ƙarfe 7 muka shiga Kaduna.
Ina ta ƙara kallon garin ta hanyar hasken da ke bisa hanya, don tuni duhu ya shigo. Da na tuna zama na garin, sai kuma Amir da tunanin kowane hali yake ciki, sai dai na ji daɗi ko ba komai zama na garin zai kusanta ni da shi. Wata unguwa mai kyawawan gine-gine da fitilu ko ina ya haske, ga tituna a kowane layi. Gwaggo Maryama ta ce min sunan unguwar tasu 'yan majalisu. Wasu tagwayen gidaje ne guda biyu da komai nasu iri ɗaya ne. Ta waje ya tsaya gaban ɗaya ya danna hon. Wani tsoho ya buɗe motar ta sulala ciki. Harabar gidan mai tsananin girma ce cikin wata rumfa da motoci biyu ke ajiye.